Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ko danne dannen waya, sai mu je ɗakin jin ɗauko miki. Yana ɗaki.
Ashe ko takardar kwangilan ma bai karɓa ba. A taƙaice dai abin duk gaba ɗaya ma ya bi ya lallace.
To, kai haƙuri na ubana, abin da kake so a rayuwa ba shi kake samu ba.
Ba matsala mama, na gode. In Allah da baki ƙara ganin a cikin irin wannan tashin hankalin ba.
Yawwa ubana, haka nake so.
Na rungumi ƙaddara.
Haka nake son ka uba na gari.
Sai mommy. Mom. Allah bar mana ke mom.
Ubana kenan. Kwantar da hankalinka ubana, bana so ina ganin damuwa a tattare da kai.
Mami, kar ki damu. Insha Allah babu wata damuwa ta ƙara damuna kuma.
To bari in tafi, sai da safe ko?
Sai mommy. Mom, sai da safe.
To Allah tashe mu lafiya.
Allah tashe mu lafiya.
Kake sai muni na ya bayyana ne?
A waye zai so ya ga muninki?
Maryam. Maryam. Ya aka yi yanzu ba na sake ganin ki a cikin taro ba?
Ba komai.
Maryam kenan. Ya za ki ce min ba komai kuma ni gashi ina gani.
Ba wani abu. Ciwon kai ne nake ɗan ji.
Maryam kenan. Ai ni gani na yi damuwa mai ciwon kai daban na kuma mai damuwa daban.
Maganan ki hakan yake. Gaskiya ne. Akwai abin da yake damuna. Bashir ne ya zo min da wata magana. Wai yana sona da aure.
To ke kuma sai kika ce mishi me?
A gaskiya ni ban amince ba, saboda a gani nake abokin Malik ne. Ya za a iya ce zai zo min da zancen aure bayan yana abokinsa? Abin da ya sa kenan ban amince da zancensa ba.
To ai a tunanina ai bai haramta ba tsakanin ke da shi magana aure.
Na san ba haramun ba, amma ke ba kya gani kamar yin hakan zai ja mana magana?
To ai wannan ba abun kunya ba ne Maryam.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya auren abokin mijina ba. Saboda abin kunya ne a wajena a can aure abokin Malik. Kin ga yadda suke kuwa, abokinsa ne fa sosai. Kai, gaskiya ba zan iya ba.
To ai wannan ba abun kunya ba ne Maryam.
Haka ne. Dan ya ce min zai dawo. Ba komai. Idan ya dawo, in ya so zan amince da zancen. Tunda haka kike so, ba wani abu.
To shi kenan, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Bari in shiga ciki in ɗan yi wasu ayyuka.
Hakika kin bani mamaki mai cike da waswasi.
Mamaki kuma? Mamaki na me?
Mamaki kuwa. Ban taɓa tsammanin za ki ɗaga wayata ba a lokacin da na kira ki.
Sai kuma gashi ka yi sa'a na ɗaga ko?
Wannan abin shine ke ƙara min farin ciki kuma ina jin daɗi da shi.
Gaskiya ne. So ai ni ma na fi ka haka farin ciki.
Da gaske? Gaskiya zan yi farin ciki mara misaltuwa, ina jin daɗi da irin wannan kalaman naki da ke faɗa min, Khadija.
Baka da matsala.
Da gaske ne?
Sosai ma kuwa.
Gaskiya na gode. Kina nufin bani da matsala?
Girman ka ne ya ko mene ne?
Nice, na gode sosai da irin wannan yabawar da kika yi min. To amma duk da yake ni ban cancanci godiya a kanki ba. Duk wani abu da na yi, kaina na yi wa. Ina godiya sosai.
Haka ne. Dukan mu dai saboda ni ma dama.
Kina nufin dama kina tunanin a cikin ranki?
Kawai dai.
Shikenan. Na gode sosai. Ni zan koma.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya tsare. Na gode sosai.
Ki shiga gida.
Okay, na
Thank you.
Ka ji abin da mutumin ya ko?
Wa mutumin Abdulmalik?
Shi fa.
Dama ko ina son ganin shi saboda ban ji daɗin abin da ya faru ba tsakanin shi da Maryam.
Allah ya sake ta. Kuma gaskiya ban ji daɗin abin da ya ba dan bai kyauta ba. Amma ai babu komai tunda Allah ya sa Bashir ya aure ta.
Ni a tunanina ina ganin rashin haihuwanta ne yasa Abdulmalik ya rabu da ita.
Eh, ya sani. Kawai ya aure ta ne mai yiwuwa don ya cusa masa baƙin cikin abin da ya mata. Kuma hakan da ya gaskiya ne ya kyauta sosai don ya burge ni.
Kai. Allah ya sauke.
Amin amin. Yanzu mu je.
Kai! Bal ta yi kyau. Bal ta yi kyau. Sorry.
Kai ma ka faɗa dai.
Ta da shi da Allah. Ana ta kaiwa yake ta wani kaya. Mu ga abin da ya dame mu, kai kana mana wani hira bal.
Harkar business
Kai dai ci gaba da karatun jaridar ka.
Kaga mu dai muna fara mun ba da harkar business namu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Mutumin mutumin. Barka da zuwa.
Ya gajiya. A'a. Ya naga farin cikin ka ya karuwa yake ne. Ko dai maganar tafiya ka Saudiyan ka ne?
Ni ma abin da nake son tambaye shi kenan.
Ai farin ciki na zai karu sosai. Na daɗe ina faɗa muku.
Ko?
Allah ya raba ni da juna.
Ko?
Matata ta haifa mini yar jaririya mana.
Kai! Amma na taya ka murna.
Wallahi ni ma na
Kai, ban hannunka. Murna.
Wallahi.
Zan taya ka murna.
Allah ya raya.
A sosai.
Allah ya
Wasu kuwa sai dai su ji kuka a makota. Ko dai su ga 'ya'ya a hannayen waƙa.
Abin ne abin mamaki ai ka zo da wata magana kuma wadda gabaki ɗaya ta ɗaga mutane hankali. Me kake nufi?
Abin da nake nufi mana, waɗanda suka auri juya. Ni dai na bar ku lafiya. Wanda ya fahimce ni ya fahimce ni, waɗanda suka auri juya ai su za su yi bayani. Na bar ku lafiya sai an jima.
To waye fahimci wannan magana a kudindini? Me za a fahimta? Fahimci wannan magana a kudindini, me za a fahimta?